Ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe ya ku zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake tattauna al'amuran da suka shafi matasanmu da kuma al'ummanmu na yau da kullum. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan muhimmancin karatu ga 'ya'ya mata. Sannan a cikin shirin namu akwai baƙi guda biyu da muka gayyato. Akwai Ustaz Adam Ibrahim Zamfara, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sannan kuma akwai Kwamar Tajuddin Bashir Baba, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kuma masu kallon mu, kada ku shafa'a, wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin wayar mu suna nan a jikin akwatunan talbijin ɗinku inda za ku gani ku kira domin tambaya ko kuma ku neman ƙarin bayani. Sai mu ce ku sha kallo lafiya. To kasancewa ilimi shine jigon kowace rayuwa ta ɗan adam, musamman ilimi ga 'ya'ya mata. Kasancewa mata su ne makaranta ta farko ga al'umma ko kuma tarbiyya ga 'ya'yan da Allah ya ba su. To shi yasa muka ga ya kamata mu duba, mu kuma duba akan irin wannan al'amari mai muhimmanci. Shi yasa muka gayyato waɗannan baƙi guda biyu. To zan fara tambaya ta ga Malam Adam Ibrahim ko kuma Ustaz Adam Ibrahim Zamfara, muna ma barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To kasancewa malam, idan ka kalla ilimi shine jigon rayuwar kowace al'umma, shi yasa shi kanshi addinin Musulunci da ya zo abin da ya fara umarni da shi shine bayani akan ilimi kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara umartan shi da shi kenan ilimi. Shin menene ma shi kanshi ilimi din tukunna ga al'umma ga baki ɗaya kafin mu tafi ga su kansu 'ya'ya mata din?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da kuma tambaya akan shi menene ilimi. Idan muka dibi abun da ake nufi da ilimi, fagensa yana da faɗi, amma a takaicewa abun da ake nufi da ilimi wani abu ne wanda Allah ya karrama bani Adam da shi fiye da sauran dabbobi, domin Allah yake cewa ya fifita waɗanda suke masu ilimi fiye da waɗanda ba su da ilimi. Sannan Allah yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, ma'ana shin waɗanda suke da ilimi sun taɓa daidai da waɗanda ba su da ilimi? Allah ce ba za su taɓa zama daidai ba. Wannan kuma abun da malamai suke cewa duk wani taklifi da an ka ba maza to an ba mata shi. Duk wani abu da shari'a ta umarci maza su yi, shari'a ta umarci mata, sai inda wani abu na shari'a wanda ya zo ya nuna wannan a hukunci ya keɓanta ga maza kawai, ko kuma wannan hukunci ya keɓanta ga mata kawai. Amma duk wani abu na a tashi tsaye a nemi ilimi, kamar yadda manzo Allah yake cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata kamar abokan maza ne kuma abokai na shaƙiƙai. Don haka da wannan ne malamai suke cewa duk hukunci na kallafawa da an ka ɗora ma namiji na ya tashi tsaye nemi ilimi kowane iri ne, to an ɗora shi ga mace. Sai dai akwai maganganu da malamai suka yi masu yawa akan shi kan shi ilimin ɗiya mace, amma abun takaicewa abun da ake ce ma ilimi shine wani abu ne wanda Allah zai ba mutum, wanda idan Allah ya ba mutum wannan abu, Allah ya masa wata irin martaba da wata irin daraja, wadda Imamu Shafi'i yake cewa idan za ka yi alfahari Ka yi alfahari da ilimi. Yake cewa alfaharu bil ilmi la bil mali wal jahi, wal majdu bil jiddi la bil jaddi wal khali. Yace idan za ka yi alfahari, ka yi alfahari da ilimi da Allah ya baka. Kada ka yi ilimi da cewa ni ɗan gidan wani ne ko kuma ni ina da sarauta kaza ko a'a, ba wannan ba. Da haka ne nake kira ga 'yan uwa musulmi, ita kalma ta ilimi kalma ce mai faɗi, kamar yadda na faɗi, ta ƙunshi abubuwa da yawa.
To malam, bari mu tsaida ka a nan gurin da wannan shimfiɗa da kai mana. To za mu koma a gurin Kwamar Tajuddin Bashir Baba. Muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan To Comrade, idan ka kalla, ku ne iyaye a gurin tarbiyya tana hannunku, musamman tun daga tashin waɗannan yara mata da maza har zuwa munzalin da za su kai wasu shekaru su kuma koma wata rayuwa ta daban.
Assalamu alaikum.
Shin ku menene gudunmuwarku a matsayinku na iyaye, musamman ga su 'ya'ya mata har da ma maza ɗin gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, babbar gudunmawar iyaye, kamar da Allah ya baka su 'ya'yan, ka ba su tarbiyya, ka ba su kulawa, kuma ka ba su ilimi. Wanda yake shi kamar yadda malam ya magana, ilimi kusan shine jagoran al'umma. Wanda duk al'ummar da ba ta da ilimi, to akwai matsala a cikinta. Duk inda aka ce akwai jahilci, to kaga akwai fitina, akwai rashin zaman lafiya, akwai kuma rashin kula. Amma duk inda aka samu ɗa da ilimi, iyaye babban aikinsu su tsaya su kula, kuma tarbiyyar ma ba ta yiwuwa sai ilimin ya inganta. Wanda idan ilimin babu, duk tarbiyyar da zaka bayar, ta ya za a fahimce ta? Ba za a fahimta ba. Dole sai an samu ilimin nan kuma an ba da shi yadda ya kamata. Kamar yadda Allah ya halicci ɗan adam, to haka kai ɗa, kai uba, za ka tsaya ka kula da 'ya'yanka, ka ga cewa duk abin da ya kamata su yi ka ba su ilimin nan, saboda sai da ilimin nan za su samu ingantaccen rayuwa, kuma sai da ilimin nan za a iya addinin ma, balantana a sanya za a yi sallah, ya za a yi alwala, ya za a yi dukkan wani abubuwa da ya shafi farilla da sunna da kuma shi kansa bautar Ubangiji. To ilimi shine ginshikin komi. Kuma balantana shi ilimi in aka ce ma na 'ya'ya, musamman mata, wanda yake da jahilci ne yakan sa kaga mutane sai ce a ba ɗa namiji ilimi, ba za a ba mata ba. Shi sa sai ga mata a gidaje jahilai ne, ba san komi ba, wanda yake kusan wasu abubuwan da addini ya ce a yi ba za su yi shi ba. Sun fi ba wa abin da ya zama na cewa irin na al'adu ne, ko kuma abubuwan wanda suke ma irin shirka ne ma, ko wani abu mara kyau, sun fi ba shi muhimmanci. Ba don kuma saboda tuntuni ba a ba su ilimin nan ba. Amma idan ka ba su ilimi, to duk zar'ar da za a haifa, to za ga an samu al'umma masu kyau, za a samu al'umma masu inganci. Kuma wanda yake idan ka ba mace ilimi, duk ilimin da ka bata, to ba abin da ba za ta yi ba wanda namijin ba zai ba, in a harkar karatu ne ko a harkar gudanar da sha'ani na rayuwa.
Haka. To Comrade, bari mu banka mu kuma komawa ga Ustaz Adam Ibrahim. To malam, idan ka kalla, mata sun ba da gudunmawa tun daga kafuwar addinin Musulunci, musamman gurin yada ilimi har kawo yanzu nan. Idan ka kalla, yawanci da hadisan da aka rinka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi ne daga Ummu Aisha radiyallahu anha, daga gurin ta, sannan da wasu mata take har ya kawo zuwa nan kusa kusan nan ma. Idan ka kalla shekarun nan, za ka kalla Nana Asma'u, wacce ɗiya ce ga Shehu Usman bin Fodiyo, irin rubuce-rubucen da ta yi da kuma ba da gudunmuwa da ta yi a ilimi. Shin menene mahimmancin ilimi ga 'ya'ya mata a wancan lokacin da kuma yanzu?
A bambancin ilimin mata na wancan lokaci da wannan lokaci kusan bambanci ne wanda wancan lokaci matan suna tare da masu ilimin kuma suna ansa ilimin gare su mubasharatan. A babban bambanci da ake samu a yanzu, ƙila mace za ta yi karatu tsawon karatu ta kai ƙila hafizar Ƙur'ani, kuma ta karanci abubuwa na Islamiyya, ƙila ya kasance wanda za ta aure ya kasance jahili ne, dole karatunta zai samu matsala. Da ya zan wanda ta aura bai da shauƙi na karatun nan, to za ka ga karatun nata ya tsaya. Amma lokacin sahabbai, Manzo Allah ya keɓe ma mata lokaci nasu wanda yake karantar da su, kuma suna tambayar manzo Allah tambaya har wadda take mata a yanzu suna ganin kunya ce su tambayi mijinta ma, wata tana ganin kunya ce ta tambaye shi irin waɗannan tambayoyi. Ba zan mance ba, wani lokaci wata mace ta zo wajen manzo Allah take tambayarsa cewa shin ko mace tana iya yin inzali? Sai manzo Allah ya ce mata eh. Ummu Salma sai ta ji kunya ta rufe fuskarta, ta ce ya Rasulullahi, wannan wace irin tambaya ce? Sai manzo Allah ya ce mata to wa aina yakunu shaba, ya ake yi ɗa ya biyo uwa ko ya biyo uba namiji? Don haka kenan an yi tarayya irin wannan. Sannan daga cikin nuna ilimi ga mace ko ga malami wanda yake koyar da su ba su gane ba, suna iya tambaya. Abin da ya faru da matar Abu Sufyan lokacin da manzo Allah yake karanta ayatul bai'a, yana karantawa yake cewa wala yaznina, sai ta ce a tazinil hurra ya Rasulullah? Sannan manzo Allah ya ce wala yaqtulna auladahunna, kada su kashe ɗiyansu. Ta ce rabbainahum sigaran wa qataltahum kibaran, ma'ana mun rene su tun suna yara, amma manzo Allah duk ka kashe man ɗiya lokacin yaƙin Badar. Har take ce masa an yi lokacin daban da maƙiyi sai kai, yanzu kuma ban da masoyi sai kai. Wannan yana ƙara nuna muna cewa mahimmancin mata kuma da cire kunya da duk abin da ya kamata su yi tambaya su tambaya.
To Malam, za mu tsaida ka, ga kira nan muna samu a kan layi. Wane ne a kan layi?
Salamu alaikum.
Ma alaikum salam, Malam Mustapha daga Sudan, muna ma barka da wannan lokaci.
Na Mustapha ne daga Abuja. Mustapha ne daga Abu Beha.
To muna ma barka. Yau wato barka ka da warhaka.
Wallahi barkan ku dai, ina wa bakin ka fatan alkhairi, abinda suka faɗa daidai Allah ya ba su ladan sa, wanda suka yi kuskure Allah ya yafe musu.
Amin Malam Mustapha. To baka da wata tambaya kenan ko ƙarin bayani?
Tambaya gare ni, ina so a tambaya gare ni.
Eh, muna jin ka.
Wallahi kamar mata haka.
Eh.
A dakiliya, kamar mata talaba a dakiliya haka.
Eh, to wato ma Mustapha, ka kauce kaɗan daga gurin talbijin ɗinka saboda ƙara yana shigowa, ba a jin ka sosai.
To yanzu kana ji na?
Eh, to muna jin ka yanzu.
A kamar mata a dakiliya haka a jami'a.
Eh.
A han yaya idan kamar da asuba haka kiran sallah kuma babu maza a kusa da su, yaya za su iya kiran sallah? Kuma bayan sun yi kiran sallah nan za su iya sallah jami'a ko kuwa kowace sai dai ta yi tata daban?
Haka.
Eh, wannan shine tambaya ta.
To bari in fayyace mu masu kallon mu bayani, tunda da kamar harshen Larabci shi Malam Mustapha ya faɗa wasu kalmomi, kila masu kallon ba za su fahimta ba. Abinda Malam Mustapha yake faɗi, ya ce kamar mata ɗalibai da to ga wani kira nan yana shigowa. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka ka da warhaka.
Masha Allah, barakallahu fi malam.
Yawwa, Malam Abba daga Sudan.
Eh, malam Abba mai ne gata malam.
Eh, to barka ka da warhaka.
Masha Allah.
Yawwa. To
Ina isar da gaisuwa ta dai gata malam ga duk bakinka.
To suna jin ka.
Kuma ina da wata tambaya ne na farko game da wannan maudu'i da ta wannan halka ta yau.
To muna jin ka Malam Abba.
Abin da nake son dan fahimta ga ta malam a manyan malamai guda biyu dan mana bayani shine a ilimi na mata da ake maudu'i a kansa, ilimi na zamani ko kuma ilimi ne amatan?
Eh.
Saboda kusan kaman na dan shalwanta game da bambancin su guda biyun.
Eh.
Shin ilimi ne umuman ko kuma a ilimi ne khasatan wanda yanzu shine da bai yi jama'a, masalan ilimi na zamani?
Eh. Haka.
Shine tambaya ta farko.
To yayi kyau.
A yan kuma na fahimta umuman ne game da ilimi ne na mata, to kamar yadda Sheikh Zamfara ya bayani, ilimi na mata dama shi yana da tasiri, yana da asali kuma ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Haka.
Ba sai dai mu ne a zamani na yanzu mu yi ƙoƙari iya matanmu, iyaye da kannanmu da yayinmu Su riƙa koyi da irin ilimin da mata na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi amfani da shi.
Haka. Haka.
Yawwa, kuma mu iyaye maza kuma mu riƙa ba da muhimmanci ga su ƴaƴanmu mata da ƙannenmu mata bisa ga ainihin yaɗa ilimin.
Haka.
Saboda ilimi ɗin nan, zaman mace a gidanta ma ilimi ne.
Sosai kuwa.
Reno ɗin nan da kansa ma ilimi ne.
Haka.
Yawwa, saboda haka shi ilimi yana da ɓangarori da dama kala-kala wanda za a iya bayani a kansa.
Haka.
Amma abin bayani shi ne dai Allah isa ‘ya'yanmu da ƙannenmu da matanmu mata su ba da himma, kuma mu mu nuna musu goyon baya, mu ba mu jajirce musu, mu sa musu ijtihadi na rayuwa game da tabbatar da ilimi a matsayinsa na rayuwa na yanzu.
Eh. Haka.
Domin uwa, ilimin uwa mace guda ɗaya in ta yi ilimi, to fa za ta iya ilimantar da al'umma gabaki ɗayansa.
Haka yake.
Yawwa, to wannan shine takaitaccen bayani na, amma dai ina so malamai su bin bayani, shin wannan halka ta yau, maudu'an nan namu da muke ciki, ilimi ne a mutum ko kuma ilimi ne na zamani?
Eh to, wannan ai tambayar ni ne jagoran shirin, ni zan baka amsar ta. To mun gode ƙwarai Malam Abba. Yawwa. To masu kallon mu, wannan halka ta yau da muke tattaunawa akan muhimmancin ilimi na 'ya'ya mata, muna tattaunawa ne akan ilimi ga baki ɗaya na karatun addini da kuma karatun boko ga baki ɗaya. Kasancewa ai shi addinin musulunci wayayen addini ne, komi da shi ake yi ga baki ɗaya. Sannan maganar da Malam Mustapha ya yi ɗazu yake tambaya akan kamar mata idan suna waɗanda suke jami'a suna dakhiliya, to ya yi magana, ya yi amfani da kalmar dakhiliya, kalma ce da ake amfani da ita a nan ƙasar Sudan a larabci, wato mata da suke zaune a cikin hostel kenan ko kuma ɗakunan kwana na jami'o'i kenan, shin za su iya a guri guda su kira sallah kamar da asuba sannan kuma su yi jam'i? To mu wannan tambaya insha Allah za mu yi ta ga Malam Adam Zamfara, muna fata a ƙarshen shirin zai amsa mana wannan tambaya. To malam, kana bayani tiryan tiryan sai muka samu kiran waya sun shigo guda biyu.
Ci gaba da bayani akan mahimmancin ilimi na mata, ya zan akwai wanda yake koyar da su. Wannan ya samo asali ne tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka har manzo Allah yake cewa la tamna'u ima Allahil masajida, kada ku hana mata ma su hita zuwa sallar jam'i, don mai yiwuwa su je a faɗi wasu kalmomi waɗanda ƙila a gida ba za su ji su ba. Kalmomin nan sai su yi tasiri gare su fiye da abin da miji zai faɗa masu.
Haka. To malam, bari in tsaida ka in koma gurin comrade.
To,
To comrade, muna ma barka da wannan lokacin. Kasancewa tun da mai tambaya ya yi tambaya kamar Malam Abba kenan wanda ya bugo waya daga Sudan, ya ce wannan shirin namu shin baki ɗaya muna tattaunawa akan abin da ya shafi addini ne kaɗai ko kuwa har da sauran ilimi? To mu muna tattaunawa ne akan gabaki ɗaya. To bari mu mai da hankalinmu gare ka comrade. Kasancewa a wannan lokaci da ake da shi zamani yana jujjuyawa, akwai buƙatar mata su shiga su karanta wasu fannoni musamman a karatun shi kan shi na boko ɗin domin su taimaka ma al'ummar musulmi, misali kamar karanta abin da ya shafi likitanci da kuma unguwar zoma. Shin ku a gurin ku iyaye ya kuke kallon wannan al'amari?
To alhamdulillahi, kusan wannan abin da aka ɗauko karatun likitanci da harkar unguwar zoma da sauransu, wanda karatu ne wanda yake daman shi kansa wannan karatun yana da babban muhimmanci akan mata. Tunda kusan yanzu in ka kalli zuwa asibiti, za ga idan ka je asibiti in ka kalli mutanen da suke ciki, za ga mata sun fi yawa.
Haka.
Idan yaron ka mara lafiya, da wahala ka ɗauke shi ka kai shi asibiti, matarka ce ta kai shi. Idan ba ta da lafiya, ita za ta kai kanta asibitin nan, in ba ya zama dole ba ka kai ta. To akwai abubuwa da yawa wanda yake in ka kalla a addini ma za ga cewa kusan a ce namiji shi zai duba mace, shi zai wannan, shi zai wannan, matan babu, akwai matsala a ciki. Wanda yake su kuma matan za ga da yawa daga cikin laluransu idan aka ce namijin nan shi ne zai duba su ko shi ne zai tabbatar da zai bincike su, wasu saboda kunya kuma saboda irin yadda suke a addinance za ga ba kasafai sukan iya Nuna likitan ma ga matsalarsu ba. Wanda yake idan ko aka ce mace ce za ta duba ta ko ita ce likitan nan, to za ta saki jikinta ta gaya mata duk abin da ke damunta. Kuma sannan za ta tsaya ta duba ta duk irin wani abu, ko da da kunya tare da ita, wani abun ma ita za ta fi fahimta ta fiye da a ce namiji ne. To kaga a irin wannan yanayi za ga cewa a samu mata su zama likitoci yana da matuƙar mahimmanci fiye da yadda ake tunaninsa. Ko ba komi za ga cewa mu in ka dube mu za ga mostly kamar Hausawa ma ka duba sai ga wannan ilimin ba mu da shi da yawa a cikin tsakaninmu. Ba don komi ba, yaran kafin su samu damar da su na ilimin an musu aure. Saboda burinmu a ce ka aurar da yarinya, ka kai ta ɗaki, ka huta. Wanda yake kuma ba hutu ba ne. Babban hutun shine mu daure mu ba su wannan ilimin, saboda shine babban jihadin da za mu yi wa kanmu da kanmu. Ko ba komi idan muka samu matan da yawa da suka samu wannan ilimin, to mu kanmu za mu samu tsaftar gudanar da harkar rayuwar 'ya'yan namu, wanda yake duk abin da ya taso musu za ga cewa akwai mata isassu likitoci, wanda duk wani abu da ya zo, in haihuwa ce mace ce za ta yi, idan operation za a yi mace ce za ta yi. Amma aka ce namiji ne, za ga kai a kan kanka ka leƙa ga namiji yana binciken matarka, sai hankalinka ya tashi, sai ka ringa jin ba daɗi. To amma aka ce mace ce, to a kan kanka ma sai ka fi jin daɗi, su kuma sai ka fi ganin cewa shi kansa addinin Musulunci an ba shi gudunmawar da ta dace. Ba don komi ba, saboda za a ga cewa mata sun samu wannan ilimin, kuma an samu yadda za a koyar da ya za a duba matan cikin tsari na addini.
Haka. To Comrade, mun gode ƙwarai. Bari mu koma gurin Malam Adam. Ustaz Malam Adam Ibrahim, kasancewa a wani lokaci da aka samu a ƙasar Hausa, za ka tadda idan mace kawai ta yi karatu daga Fatiha zuwa Alamtara Kaifa, sai a yi mata sadaka da wake a ce halas ta isa aure, shikenan. Sauran ilmomin ma na wasu fanninnika, musamman abin da ya shafi na gyara ibada da sauransu na fiƙihu, ba ma za a bata ta sani ba, kawai dai za a tunkuɗa ta ne ta tafi. Shin wannan ba zai haifar da ɗa mara ido ba kuwa?
Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke ƙalubale ga mata, musamman mace musulma waɗanda take fuskanta. Domin mace musulma tana fuskantar ƙalubale ne guda biyu.
Haka.
Akwai ƙalubale wanda take fuskanta na cikin gida, akwai ƙalubale wanda take fuskanta na wajen gida.
To malam, ka ban mu da ƙalubalen nan, za mu tafi hutun rabin lokaci sai to jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na yau. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, inda malam yake mana bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Dandalin Matasa, wanda shirin namu ne yana tattaunawa ne akan mahimmancin ba ma ɗiya mace ilimi. Sannan wannan shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye. Akwai lambobin wayar mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku, inda za ku kira domin tambaya ko ƙarin bayani. Sannan kuma muna tare da baƙi guda biyu, akwai Ustaz Adam Ibrahim Zamfara, sannan da kuma Kwamar Tajuddin Bashir Baba. Duka muna muku barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Adam Ibrahim Zamfara ya fara mana bayani tiryan tiryan akan ƙalubale da mata suke fuskanta, musamman inda ya ce akwai ƙalubale guda biyu da mata suke fuskanta, sai kuma muka tafi hutun rabin lokaci. Muna fata malam zai ɗaura daga inda ya tsaya.
Kamar yadda muke bayani akan ƙalubale na cikin gida wadda ɗiya mace take fuskanta, shine ƙalubale wanda ya shafi usura, shine abun da ake nufi family, ko kuma da Hausa a ce abun da yake na iyali. Wannan ya yi tasiri sosai musamman a lokutan baya da suka wuce. Alhamdulillah, yanzu waɗannan abubuwa sun yi sauƙi, wanda ya hana ma ɗiya mace ta san menene 'yancin kanta. Wata za a aurar da ita ga mutumin ma da bata taɓa sani ba, bata taɓa ganinsa ba, za a ɗauke shi a aurar da ita.
Wannan zaɓi da Manzo Allah ya ce a bata ko a nemi shawarar ta duk ta da shi. Wata za a nuna mata cewa komi take son karatu, za a nuna mata cewa aure ake so ta yi. Wata a lokacin kila tana da hadafin ta yi karatu ta kai wani matsayi. To a wannan usura ya kamata, ko kuma in ce su iyaye sai su diba cikin ɗiya mata akwai wadda za ta tashi ta nuna aure take so. Wadda ta nuna auren nan take so, mafi alkhairi ai mata auren nan. Wadda kuma an kaga tana da shauƙi na karatun nan, sai a roƙi Allah ya sa alkhairi ga karatun nan da za ta karanta, kuma a yi ƙoƙari a aza ta ga karatun da yake zai ba da amfani ga al'umma. Kamar bayanin da ɗan uwa Comrade ya yi a nan, akwai 'yan mata waɗanda suke karatun likitanci, waɗanda daga cikinsu wata ko 'yan jihar su bata san su ba, saboda ta mai da hankali ga karatu. Akwai za ka ga irin abun da ke ɓata ma ɗiya mace karatu, kula tarurruka da ake yi da wasu abubuwa. Idan Allah ya sa Allah ya ba mutum ɗiya mace mai kamewa, za ta iya karatu kowane iri ne, duk da yake shari'a ta hana mace ta yi tahiya wadda take mai tsawo ba tare da muharrami ba. A wannan idan Allah ya sa iyaye suna iyawa, idan ɗiya mace tana so ta yi karatu, idan ga hali a aurar da ita, a ɗauki nauyinta da ita da mijinta su zo su yi karatu, da za a yi haka, to da wannan shi ya fi natsuwa, kuma shi shari'a ta fi so ta fi karɓa.
Haka. To malam, bari mu tsaida kan koma gurin Comrade. Comrade, kasancewa karatun nan, musamman yadda ka yi bayani na likitanci ɗin nan, muna da ƙarancin waɗannan likitoci musamman a cikin irin al'ummar da muka fito, mata waɗanda za su rinƙa kulawa da mata da ƙananan yara da kuma abin da ya shafi unguwar zoma. Shin kai wane irin misali za ka bayar domin al'umma, musamman daga cikin irin guraren da ka fito, domin su yi koyi da kai ko kuma su yi koyi da irin wannan? An ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shin za ka iya kai yaranka, kasancewa da yawa mutane ba sa so 'ya'yansu su yi irin wannan karatun, amma kuma ba sa so wasu su zo su rinka duba matansu ko kuma 'ya'yansu da irin wannan matsala ɗin? Shin za ka iya kai 'ya'yanka su karanta wannan likitanci ɗin da abin da ya shafi unguwar zoma?
To alhamdulillah, ni a wannan fannin ma sai in ce kusan na yi nisa a kansa.
Haka.
Don aƙalla ina da yara ɗaiɗai guda huɗu zuwa biyar wanda suke karatu akan wannan fanni Na likitanci.
na likitanci. Haka.
Kuma alhamdulillahi, saboda yaran nan sun samu tarbiyya ta gari, sun samu kulawa, wanda yake a yanzu a ɓangaren karatun nan sun ba shi mahimmanci, kuma sun tsaya suna yin sa bil haƙƙi da gaskiya. Ba su da komi a rayuwarsu in ba karatun nan ba. Kullum ko ziyara na kawo musu ko waya kai da su, sai dai ka ji ana maganar jarabawa ko ana maganar abin da ya shafi karatun.
To me yasa ka zaɓi 'ya'yanka su karanta likitanci?
To kusan ni a tasowa ta na ga cewa wannan ɓangare yana da matsala a cikin ni inda na taso.
Haka.
Kusan zan ga cewa duk masu ilimin nan sai ga da yawa ba mata ba ne, maza ne. Kuma wannan za ga matan karatun da suke yi sai ga bai kai zurfin su zama likitocin ba. Kila ɗan wani kwas-kwas za su yi akan harkar lafiya, shikenan sai a bar su iyana. Da yawa kuma za ga cewa suna so su yi, amma saboda rashin tsayayyen wanda zai tsaya musu su yi.
Wannan ma ƙalubale ne muna so mu yi magana
Sannan kuma wasu abubuwan kuma za ga al'adunmu ne daga gida, wanda ke da yarinya ta taso, duk yadda take son ta karatun na, sai ga kila wasu ko kakanni ko waye su ringa cewa ai mata aure mu dan samu jikoki, sai ga duk an samu irin wannan. To amma ni gaskiya da yake na samu haɗin kan ma na iyayen ma, kuma sannan sai na ga yaran su kansu suna da shauƙin su yi wannan karatun. Ni kuma na ga a rayuwata ban ga abin da zan ba illa in ba su gudunmuwar su yi ɗin, ba don komi ba, don a taimaka al'ummar.
Haka. To wani kamar zaka tadda tunda karatu ne wannan da yake buƙatar kuɗaɗe da yawa, sai an samu tallafi yawanci daga gwamnati ko kuma yawanci iyaye masu ƙwari.
Ko kuma ƙarfi, wato suna da abin yi kenan da za su iya taimaka ma 'ya'yansu. Daga yawa wasu 'ya'yan talakawa iri na waɗanda ba su da kuɗin da za su biya wannan karatu, ko da suna samu irin waccan daman an bar su su karanta likitanci. Shin ku a ɓangaren ku wani irin taimako kuke ba ma irin waɗannan domin a fitar da jaki daga cikin duma?
To, alhamdulillahi, ni dai daga ɓangare na, na san muna da 'yan ƙungiyoyi wanda yake aƙalla idan dai muka ga yarinya ko yaro wanda yake na da burin yin karatun, to mukan iya ƙoƙarinmu mu ga mun tallafa masa.
Haka.
Ba don komai ba, saboda idan baka taimaka masa ya karatun ba, to in ba a yi sa'a ba sai a waye gari a same shi ko ya zama ɗan shaye-shaye ko kuma wani mutumin banza. To mafi yawancin al'umma da yake ka san mu ba irin ma mutanen mu Hausa, za ga komi dai ana fa ba gwamnati muhimmanci ta yi. To gwamnati abubuwa da yawa sun yawa kanta, shi sa sai ga ko za ta yin ma sai ga kusan sai an kawo wasu sharɗe-sharɗe wanda yake ƙila sai ga wani ɗan talakan yana da ilimin kuma yana da hazaƙar da zai, amma bai samu damar ba. Don ƙarshen ta sai ga hanyoyin da za a bi a yi ɗin ba za babu.
Haka.
To amma suru irin wa'annan mu dai a cikin community ɗin muna ɗan da asusu da muke tallafawa.
Haka.
Kuma wanda idan mun samu mutum yana da hazaƙa kuma yana da burin yayin, hakika muna ba shi duk tallafin da ya kamata.
To Comrade, bari mu baka mu kuma koma gurin Malam Adam. To Malam Adam, idan ka kalla har ta a zamantakewa da ake da shi musamman a cikin al'ummomi, rashin ilimin nan ya taimaka ƙwarai, musamman a kwanakin baya mun yi shirye-shirye akan matsalar sakin aure a cikin al'ummar Hausawa. Ana ganin hakika rashin ilimi musamman ga 'ya'ya mata har da ma mazan ya taimaka gurin rabuwar aure da kuma rashin maya za a zauna da juna ɗin. Shin me kake gani kuma wace hanya za a bi domin a magance, a tashi tsaye gurin neman irin wannan ilimi?
Wannan kamar matsala ce wadda ta ƙunshi abubuwa da dama. Daga ciki farko akwai waɗanda suna yin aure ne don wata manufa. Duk lokacin da mutum ya yi aure da wata manufa ya zan bai cimma wannan manufar ba, za a iya samun matsala ga aure. Ko mutum ya auri mace don wata dukiya da yake gani nata, to wannan za ta wuce. Ko ya aure ta don wani kyau da yake gani nata, wannan zai wuce. Amma idan mutum ya yi ƙoƙari ya auri mace don wani ilimi da Allah ya bata, to za ka ga kamar yadda manzo Allah ya ce fa alaika bi zati dini ɗin nan, za ka ga addinin nan ya yi tasiri. Duk wani abu da ta so ta yi, to wannan addini shi zai rinka juya ta. Sannan abun da nike so in ƙara kira ga ma'aurata, duk wanda zai yi aure ya yi sa da ikhlasi da kyakkyawan niyya. Mace da namiji su san cewa wata ibada ce za su yi ta Allah ba don cimma wani abun duniya ba. Wannan yana ƙara sa aure ya yi kyau, ba a samu yawan saki ba.
Haka.
Sannan kuma ina ƙara kira ga ma'aurata, babban abun da ya fi alkhairi ga ma'aurata shine haƙuri.
Haka.
Mace ba yadda za a yi ta zan miƙe sat, kamar yadda manzo Allah yake cewa an halicce su ne da awaza, kuma awazan nan karkatatta.
Wato haƙarƙari kai ma.
Babu yadda za a yi haƙarƙari. Babu yadda za a yi waɗannan haƙarƙari a miƙe su tsaye. To shi yasa sai an yi haƙuri.
Haka.
Gaskiya.
Tunda mata suka sa manzo Allah ya fita har yayi wata guda bai shigo gida ba. Ummuna Aisha take cewa ta hi kowa damuwa da manzo Allah bai nan. Amma da ya dawo kwana 29 sai ta ce masa koma, ai baka cika kwana, sura kwana guda. To kaga wannan tunda manzo Allah an kai masa haka, wane ne da ba zai gamu da irin waɗannan abubuwa ba? Shi yasa haƙuri da shi ke duk tunkuɗe waɗannan abubuwa.
Da iya sanin ilimin zamantakewa. To Malam Adam, mun gode ƙwarai.
Ƙwarai.
Bari mu koma gurin Comrade. Comrade, wata matsala da take ake samu ko ake fuskanta da yawa, iyaye suna tsoron tura 'ya'yansu su yi karatu musamman gaba da makarantun sakandare kenan, saboda gurɓacewar tarbiyya da abubuwan da sukan kai su komo. Shin ba ka ganin wannan ƙalubale ne, kuma wace hanya kake gani za a bi domin a magance wannan matsalolin, kasancewa ku ne iyaye?
To alhamdulillahi, dama ita tarbiyya kusan Asali take samu. Wato
To, comrade, kafin ka amsa wannan tambaya, ga wani kira nan muna samu akan layi. Wane ne akan layi? To, wannan kira dai ya katse, muna fata zai kuma ƙoƙari ya kira domin amsa tambaya ko kuma ƙarin bayani. Sai ka ɗaura daga inda ka tsaya.
A tarbiyya asali take samu. Saboda iyaye kusan a yanzu wasu suna samun matsala da tarbiyyar 'ya'yansu ba don wani abu, saboda wasu kan ba su soyayya ta yawa, wanda za su ga laifi ma suka yi ba sa su ga laifin nan.
Haka. Haka.
Kuma ba sa tsaya su ga cewa da wani irin abokanai ma suke hulɗa, ko a makaranta ko a gida.
Haka.
Wannan abubuwan sukan jawo yara su zama abin da suka zama. Amma idan Allah ya sa mutum ya zama mai kulawa ne, daga shi har da shi da iyalin nasu masu kulawa ne, kuma suna bin diddigin duk abin da ɗansa yake ciki ko ƴarsa take ciki, kuma suna nuna musu me Allah ya ce kuma me Allah ya nuna baya so ya mace ta yi ko ɗa ya yi. Suna bin wannan yadda ya kamata, kuma suna zama da su, suna bin duk irin abin da ya kamata ya ga cewa tsakanin ɗa da uba an saba kuma ana rayuwar da ta kamata. Kuma zai gama cewa duk irin abokanan ko ƙawayen da suke hulɗa da su suna nuna musu cewa ga mahimmancin abin da ya kamace su a rayuwa. Kullum su ringa nuna musu ga irin rayuwar fa da addini ya ce a yi, kuma ga irin rayuwar da ya kamata su yi, sannan kuma idan sun yi abu kaza a rayuwarsu ga fa yadda za ta kasance musu.
Haka.
Idan kuma sun yi abu makamancin wannan ga yadda za ta kasance musu. To wannan yakan taimaka ka samu 'ya'yanka su taso da rayuwa mai kyau. Amma idan aka sami yanayi wanda za ga ko uba ko uwa ba sa son laifin 'ya'yansu, idan yara ba daidai ba, kai idan ka kwaɓa ita kuma can sai ta ce a'a ba haka ba ne, to za a samu matsala. Amma idan kuka tsaya kuka zama iri ɗaya, wanda yake idan yaro ya yi ba daidai ba za a nuna masa ba daidai ba.
Haka.
Idan ya yi daidai kuma a ba shi ƙarfin gwiwa kan daidai to wannan zai taimaka ka ga cewa shi kansa yaron ya samu irin rayuwar da ya kamata, kuma duk inda aka ɗora shi akan harkar ilimin da ake so, to haƙiƙa insha Allahu zai wahala ka ga an samu akasi.
Haka. To, bari in kuma komawa gurin Malam Adam. Malam Adam, shin wane kira za ka yi dangane da mutane su tashi su nema ilimin nan, musamman 'ya'ya mata, domin kira ga ko kuma samun ga dai wani kira nan muna samu. Shin wane ne a kan layi?
Alo, wa ni ne insha Allah. Muhammad Jibril ne.
Wane ne? Malam Muhammad daga Cote d'Ivoire ko?
Muhammad Jibril, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire.
To, muna ma barka da wannan lokaci.
Ah, insha Allah. Ah, insha Allah. Kun rubuta sunana ko?
Yawwa Malam Muhammad. Yawwa, to muna so tambaya ko ƙarin bayani?
Ina so in tambaya ne.
To, muna jin ka.
Ah, insha Allah.
Yawwa.
Ah, ina so in tambaya akan mata kwa.
Eh, muna jin ka.
Wala ko ban shi Hausa da kyawu, ni ba zabar mai ne.
Eh.
Wala bo in ka ce mata ya sa hijabi ya kiya, ya ne hukuncin shi ba?
Yawwa, mace ta sa hijabi kenan.
Eh, ya kiya kwa.
To, in ta ƙi sawa kenan.
Ala shi ne nake ina tambaya.
Haka kake nufi ko?
Eh, a eh.
Yawwa, to insha Allah Malam Adam zai amsa ma cikin 'yan daƙiƙoƙin nan.
Ah, insha Allah.
To, mun gode ƙwarai Malam Muhammad daga Cote d'Ivoire. To Malam Adam, ka ji hukuncin sanya hijabi da kuma mata, kasancewa lokaci ya tafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum ya umarci mace da ta sanya hijabi, ya nuna mata cewa ba umarninsa ba ne, umarni ne na Allah da manzonsa. Domin Allah da kansa yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan umarni ne daga Allah na cewa mata su sanya hijabi wanda hijabin nan zai kai har ƙasa. An tambayi Imamu Malik cewa ya menene ya ishi mace ta yi sallah, ya ce addir'ul khasif, ma'ana ta sanya mayafi ko hijabi mai tsawo allazi yasturu jami'a qadamaiha, wanda sai ya rufe mata dugadugai.
Ya ce shi ne ya kamata mace ta yi sallah, ta yi sallah da hijabin da zai rufe mata har duga-duganta. Imam Malik ya ce wannan kuma shi ne yake iya sa mace idan za ta fita waje ta fita waje. Kaga wannan shi ne ya kamata ta sani, ba umarninka ba ne, umarni ne na Allah. Idan ta saba maka, ba kai ta saba ma ba, ta saba ma Allah da manzonsa.
To malam, maganar Mustapha ɗazu da ya kira daga Sudan yake cewa menene hukuncin kiran sallan mata a hostel kenan ko kuma ɗakunan kwana nasu?
Wannan shari'a ba ta kallafa ma mace ta yi kiran sallah ba. Iƙama ma an ce ba a kallafa mata ta yi iƙama ba, amma da za ta yi ta sirran, wannan duka ya halatta. Da mace za ta yi iƙama kawai ta fara ta yi kabbara ta ci gaba da sallah ta farilla, ya yi haka nan ba.
To yin jam'i fa tsakaninsu su mata ɗin ba tare da namiji?
Ya halatta mata su yi jam'i su yi sallah.
Haka. To mun gode ƙwarai Malam Adam. To kasancewa ana ta ɗaga mana hannu lokaci yayi. To jama'a, mun gode ƙwarai a cikin wannan shiri namu na yau wanda muka tattauna akan mahimmancin karatun 'ya'ya mata, musamman ga bakon namu Ustaz Adam Ibrahim Zamfara. Mun gode ƙwarai da ka halarci wannan shiri namu, muna fata in mun kuma kiran ka za ka zo.
Barakallahu fi. Allah ya saka.
To godiya ta musamman ga Kwamar Tajuddin Bashir Baba, mun gode ƙwarai, muna fata duk lokacin da muka koma baka goron gayyata za ka amsa mana.
To sai Allah.
To jama'a masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taimaka ma wannan shiri ya gudana da kuma waɗanda suka kira har ma waɗanda ba su samu sun kira ba saboda matsalar network, to mun gode ƙwarai. Sai kuma ni da na shirya na jagoranci shirin, Manir Sani Firagirke, nake cewa Allah kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.